Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani gagarumin al'amari ya faru a jihar Sokoto yayin da wannan yarinyar da kuke gani, wacce ake kira da suna Deborah Yakubu, Kirista ce a can jihar Sokoton, kuma tana karatu ne a kwalejin Shehu Shagari da ke jihar Sokoton, wadda yau ɗin nan da muke samun labari da ɗumi-ɗumi, wato ta yi ɓatanci, kalaman ɓatanci ga ma'aikinmu fiyayye ɗan Aminatu ɗan Abdullahi, baban Fadimatu Zahra, wato annabin rahma, annabin sawaba, annabin salama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ta yi ɓatanci gare shi. Nan take da yin wannan ɓatanci, wato 'yan uwanta ɗalibai da kuma mutanen gari ba su tsaya wata wata ba, suka laƙada mata duka, dukan kawo wuƙa. Kazalika suka jefa ta a gefe, suka ɗauko tayoyi suka aza bisa kanta, suka kuma narka mata wuta, suka kuma ƙone ta ƙurmus. Nan take ta ce gagarin kunan. Sakamakon dai kun san cewa Sokoto birnin Shehu ne, Shehu Mujaddadi, wanda dai da wahala ka je ka kawo musu wani abu wanda zai taɓa mutuncin addini su ƙyale ka. Nan take dai sun ɗauki hukunci, hukunci a hannu wanda bai yi wa mahukunta daɗi ba. Wannan al'amari da ya faru, domin yanzu haka an jibge sojoji a cikin jami'ar, kuma an kulle jami'ar ko kuma mu ce kwalejin har sai mama ta gani, sai an ga yanayin yadda tsaro ya ba da. Kazalika shi kansa mai alfarma sarkin musulmi ya fitar da sanarwa yana Allah wadai da wannan abu da aka aikata wa ita Deborah, duk da kasancewar ɓatanci da ta fito ta yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine tunzura matasan suka kai ga aikata mata hakan. Amma ya fito dai ya fitar da takarda, ya yi Allah wadai kuma ya yi kira ga jami'an tsaro da su yi ƙoƙarin binciko waɗanda suka aikata wannan al'amari, sannan kuma su tabbatar an hukunta su domin kiyaye faruwar ɗaukan doka a hannu a nan gaba. Wannan babban al'amari ne yanzu da yake yawo a kafafen sada zumunta, wanda wannan ana gani tamkar wata barazana ce da za ta iya kawo wani rigimar ƙabilanci. Amma dai kamar yadda kuka sani, zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin al'amari ba ne, hukuncinsa kuma kai tsaye wato kisa ne, wato jinin mutum ya halatta ga dukkan wanda ya yi irin wannan cin mutunci ga fiyayyen halitta. Wannan haka yake a cikin addinin Islama. Amma wasu maƙwabta ko kuma waɗanda ake tare da su ba sa kiyaye irin waɗannan mutuncin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta yadda suke fitowa su faɗi abin da suke so a kan shi. Kuma tabbas musulmai su kuma ba za su iya zuba ido suna kallo ba, balle har su yi haƙurin abin da ake faɗi a kan nasa. A ba'asin da al'ummar musulman suke faɗi shine an samu wasu da dama sun yi ɓatanci ga fiyayyen halittan, kuma kazalika aka bi dokokin shari'a wato irin na ƙasa da jihohi, wanda har ga yau ba wanda aka iya yanke hukunci, duk da yawan mutanen da suka yi irin wannan ɓatanci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma fa babu wanda aka hukunta. Ƙarshe ma wasu sinƙin lauyoyi ne na Yahudawa suke zuwa su mara musu baya domin ganin cewa ba a yi musu hukunci ba, kuma sannan a hankali sai a yi biris da maganar, a kuma ƙyale mutanen a sake su. Wannan ne ya saka mutane suka ce sun daina haƙuri game da juriyar faruwar irin haka. Da zaran haka ya faru, sun ce fa ko so nawa ne za su ɗauki mataki nan take, sai dai in duk abin da zai faru ya faru, a cewar al'umma musamman akan wannan ƙadami. Yanzu dai a wannan taki abin jira a gani shine, duk da kasancewar sarkin musulmi da kuma hukumomi sun ce suna bincike yanzu kan wannan lamari, yanzu abin jira a gani shine mu jira mu ga sakamakon binciken me zai haifar. Amma dai ita Deborah Yakubu tun dai ta tafi barzahu, domin dai al'umma bayan laƙaɗa mata duka sun riga sun aika ta garin da ba a dawowa. Akwai bidiyon yadda al'amarin ya faru, amma kasancewar wato kun san YouTube suna da dokoki wanda muka ɗora zai iya zama matsala ga YouTube, shi sa ba za mu ɗora bidiyon yadda wato al'amarin ya wakana ba.
Amma kazalika akwai hotuna su kansu suna yawo wanda za su iya tada hankalin mai kallon su. Wannan dai kaɗan ne daga cikin irin abin da mutane suke alwashin aikatawa ga wanda yake taɓa musu masoyin nasu. To kun ga kenan dai an ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka, kuma dai wannan kamar tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Da fatan masu ƙoƙarin yunƙurin taɓa wani abu ko kuma taɓa muhibbar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su jawa kansu kunne domin gudun kar a tada wata tarzoma, domin gudun dai kar a zo a kawo abin da za a zo ana da na sani, domin zama lafiya dai ya fi zama ɗan sarki. Wannan dai jan kunne ne kuma saƙo ne kamar yadda aka umarce mu mu faɗa, kuma mun aika shi gare.